Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Sheikh Muhammad Awal, wato wanda aka san shi da lakabin shi Malam Pawuli, wato na'ibi na babban limamin Shiyawa na Upper East Region Ghana, shi ke tare da mu, Bawku yake base. Zai zo ya engage. Wannan bawan Allah ya ce wurin shi ya bata da ya ga wasu suna so su kaskantar da wannan wato shanin Ashura, wannan tuna wanda ake yi abin da ya faru daga Karbala, inda aka zudda jinin wato jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Saidina Imam Hussein. Ya ce wa dole ne a tuna da Imam Hussein, wa dole ne, wa dole ne. Sheikh Muhammad Awal yana nan, nan za mu miji sallama sannan mu ci gaba. Sheikh Muhammad Awal, muna ce maka salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Kibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Mr. Fuad, barka da sabon haɗuwa da kai akan Kibla FM.
Masha Allah, Sheikh, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Mun gode ma Allah, mun je mun haji da lafiya, mun koma kuma da lafiya, alhamdulillah ala ma yuram.
To Allah karɓi haji na, Allah karɓi haji.
Haji ma haji Allah ya karɓi.
Allah ya karɓi haji da kaje kai ne ba wani shakka.
Ya karɓi, ya karɓi.
To Allah sa haka nan ne. Sheikh Muhammad Awal yana da confidence ba, yana da confidence. Ya ce wai ba wai Allah sa Allah karɓi haji ba ne, wai Allah ya karɓi haji nan. Za mu yi magana da shi yanzu da. Sheikh Muhammad Awal, wato jika manzan Allah Sayyidina Imam Hussein, wanda Alayhi salam.
alayhi salam.
Alayhi salam ne ko radiyallahu ta'ala ne? Wani za faɗi?
A ya fi alayhi salam ne, amma ka faɗa radiyallahu ta'ala ne bai kai fahimta ga su za ba ce kai laifi.
Wanda fi
Ka sa addini fahimta ne. A alayhi salam wannan manzo Allah da kansu ya ba su wannan title alayhi salam, annabi da kansu na ce musu alayhi salam.
Alayhi salam. To shi wannan
Saboda ka ce ma Husaini ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yadda ake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an ya gama kuma wato Hussein kuma sallallahu alaihi wasallam.
Haka. Ba bambanci tsakanin manzon Allah da Hussein wurin bashariya da hulkiya da halkiya.
Kibla FM.
Bambancin su ne annabi annabi ne, Husaini ba annabi ba, amma ban dan ka da annabci dukkan wani abin da manzon Allah ke da shi na Imam Husaini.
Wuta.
Za ka ji Imam Husaini ma na cewa, ai annabi na cewa Husainu minni wa ana min Husain. Husaini daga gare ni ne, ni ma daga Husaini ne. Ka kai ba duba maganar gamana. Wannan magana yana cikin Sahih Buhari, annabi ya ce Husaini daga gare shi ne, shi ma daga Husaini ne. Kagan ka duba Husaini daga manzon Allah shi ba shakka, saboda manzon Allah ya haifi Nana Fatima, Nana Fatima ta haifi Imam Husaini.
Za ka ci gaba da magana yanzu ga kun ji ko wai ka ce in ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haka kuma aka ce Hussein, za ka ce mashi kuma sallallahu alaihi wasallam, in ji Sheikh Muhammad Awal. Sheikh Muhammad Awal, na ja baya, ina son ka doki the next 35 minutes or so ka deliver muna menene big deal, me yasa ya kamata ta tunawa da Imam Hussein. Mutane sun ce wai cikin sabon manzo Allah da yawansu an kace su filin yaki, wasu daga Badar da sauransu, an manta da su, amma addu'a ake yi musu. Ba zuwa ce kowane shekara shi an zuwa wani an mark wannan event nan da wani significance. Ina son ka doki abin magana. Bismillah, Sheikh Muhammad Awal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha, maybe za ka ta jin tari cikin magana saboda ka san ka je maka ka zo dole shekara tari.
Na'am.
Yasa ka forgive na kan wannan, jama'a masu jin mu kuma su just forgive na kan wannan, saboda zuwa yau na sauko daga Maka na zo gida daga Boko. Sai sa wasu lamari na ababen Maka halin yana tasiri jikina. Farko dai ina ce maka da dukkan listeners ka duniya, assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun yi kwana biyu, Mr. Fuad, tun wani lokaci da lamari ya kasance ba ji kuma kan Facebook ba, sai dai yau kuma da Allah ya ga dama. Farko dai muna gaida gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da dukkan waliyai na duniya baki ɗaya, la siyama jikan nan na Imam Hussein, imamin zamanin ga Imamu Mahdi ajallahu ta'ala farjashe. Muna ce mai barkanmu ko sannunmu da yau, sannunmu da watan Muharram, sannunmu da wanga yanayi. Allah ya ba mu lada na juyayin Imam Hussein, sannan kuma ya sa mu zama Masoyai da mabiyan Imam Hussein na gaske duniya, mu kare da shi kuma kiyama Allah ba mu ceton Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Mr. Fuad, wanga magana gaskiya magana ne babba, yana bukatan at least 20 hours in samu in maka wanga bayani yanda zai ishe kowa ya fahimci. Sabida kwanan ga magana mu da nauyi ƙwarai muka shi kan batun gidan manzon Allah. Mu muna cewa kalamuna sa'abun mustas'abun la yafhamuhu illa malakun muqarrabun aw nabiyyun mursalun aw mu'minun imtahana Allahu qalbuhu bil iman. Magana muna da nauyi ƙwarai kan batun gidan manzon Allah. Isa wani magana ma mu'mini adi, ordinary mu'mini aka bai fahimta magana na Mr. Fuad. Kaga mutane ba su fahimci wane ne Imam Hussein ba, shi sa dole su irin wanga maganganu. Abu kuma na bukatan fahimta ne, amma ba su da laifi saboda Qur'ani na cewa zalika mablaghuhum min al-ilm, that is their quantity of understanding, daidai ilimin su kenan. So suna faɗi abin da suke fahimci suke da shi ne. To amma abin da ke da ban takaici ne, abin da mai shi bai sanin ba bai tambaya ya gane, shi yana son yayi mu'amala kan wannan. Na ji wani malami, Allah saka mai da alkhairi, ya yi bayani kan Kibla FM sakaran jiya kenan ko, yana tabbatar da wai Imam Hussein bai san ma wani abu sunan shi Karbala ba. To ga wanga malami fil hakika mun ya mu bashi benefit of doubt, saboda batu yana cewa talk is cheap. Amma ba haka ba, ai magana da yin gama ya karyata malumman shi na ahli sunna tun daga farko ma har ƙarshe, wanda mun bashi mun shafi kanshi da wannan bayanai cikin littattafan malumman sa, hadisiyan, tarihiyan da makamancin dukkan abin da ya ƙunshi batun lamarin Ashura da yanda manzon Allah da kansa ya fara magana Ashura har ya zo kan Imam Husaini, sahabban manzon Allah da suka yi kuka batun Ashura tun ba su kai ma ba da makamancin su. Insha Allahu mun karantar da juna kan wannan saboda mu kara fahimta. Zai wa malamin bai taba ganin wannan ba ne, shi sa dole a bashi, don ya ji wulga challenge, so dole a taimaka masa a bashi wannan karatu. Yau topic, Mustapha, ina son tabbatar da Ashura da kansa sunnan manzon Allah ne ko dai menene? Saboda ba shakka, Mr. Fuad, kaga musulmai duka mun yarda wani abu cikin musulunci sunan shi Ashura. Ai kai ma ka ji haka ko?
Na taba ji, gaskiya ne.
Amma understanding reality, menene Ashuran, ko wani event ya faru ya zama Ashuran, shine ya zama debate tsakanin musulmai. So ya kamata mu clear wannan hanya saboda mu share fili, mu fidda kura, mu fidda kiyawa, sannan a buga ball yadda ya kamata bisa na karatu, mu shimfida karatu yadda ya kamata. Na farko, kaga an rabu kashi biyu musulmai kan batun Ashura. Muna da field ɗin ahli sunna wal jama'a, ko mu ce madarasa na khulafa, wanda suka tafi da halifofi guda fudu, Abubakar, Umar, Usman da Imamu Ali. Suna da yanda suka fassara Ashura. An ka zo wurin field na mazhabin Ahlul Bait, waɗanda suke tafiya da wilaya 'yan gidan manzon Allah, su ma suna yadda suka understand da Ashura. But duka biyun nan, wanda ya kamata understanding shi zama authentic shine wanda manzon Allah ya fahimci. So yau muna so mu discuss wannan magana guda biyu. Idan ka duba cikin Sahihul Bukhari, isa fara kana da pen da wurin nan ko?
Na'am, ina da shi, Sheikh.
Sahihul Bukhari, Kitabu Siyam. Sahihul Bukhari, Kitabu Siyam, the book of fasting kenan. Babi na siyamu yawmu Ashura, karatun da zai gwada muna azumi ranar Ashura. So zai gwada mana menene Ashuran ma balle a yi azumin sa a wurin understanding sunnawa. Akwai hadisai kaman guda ɗaya, biyu, uku, fudu, biyar, shida, bakwai, takwas da ya magana wannan wuri kan batun azumin Ashura. But most important hadisai wurin su ne guda uku ne ke son tattauna da su. Na farko, akwai hadisin da aka ruwaito, riwayan na karewa aka ce kan Ibn Abbasin radiyallahu ta'ala anhu, ya fara da haddasana Abu Ma'marin, haddasana Abdul Warith, haddasana Ayyubu, haddasana Abdullahi ibn Sa'id ibn Jubair, an abihi an Ibn Abbasin radiyallahu anhu ma qala, ya ce daga Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce wai annabi kadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Madinata, annabi ya shigo Madina, ya zo Madina. A ga da annabi bai zama Madina, ya zama Makka ne, ko ba haka ba ne? Sai ya zo Madina. Sai Ibn Abbas ce fara al Yahuda tasumu yawmu Ashura.
Sai Annabi ya ga Yahudawa suna azumin ranar Ashura, amma hadisin bai gwada mana me ya faru suna azumin ba, amma gaba ya gwada mana. Faqala, sai wasu Annabi ya ce, ma hada, what are you doing? Me ke ga? An kawo ya ke cewa irin alamatu su'al nan, labarin su alamatu su'al, kamar za a tambaya sai aka wani abu a sa, ana ce mai question mark. Ma haza? Sai Annabi ce musu, me kuke yin ga? Ka ce yana tabbatar da Annabi bai san abun da suke yin nan ba kenan. So he need verification. Ka bi na kan hadisin ko, Mr. Fuad?
Muna bi da kyau, muna bi da kyau, Sheikh.
Woshe aka ce ma Annabi, kalu suka ce ma Annabi, haza yawmun salihun, wanga rana ne mai kyau. Me faru? Haza yawmun najallahu bani Isra'ila, wanga ne rana da Allah ya kuɓutar da, ya samar da bani Isra'ila min aduwwihim, gabarin makiyinsu Fir'auna kenan. Fasamahu Musa, sai Musa yi wannan azumi. Kaga nan ga an tabbatar da authentication azumin Ashura kan hadisin ga. Wurin wa ya fara? Wurin Annabi Musa. Rika min wannan magana, Mr. Fuad. Kala, wasu manzo Allah ce, fa ana ahaqqu bi Musa minkum, ai in Musa yayi haka kuke yi, ni ne na fi dacewa, na fi cancanta da lamarin Musa fiye ga ku. Woshe fasamahu, sai Annabi ya azumin, wa amara bi siyamihi, ya kuma authorize ce ai wannan azumi. Aga ya zo ya iske sun tun yi azumin ne. Azumi kuma a musulunci muna fara shi asubahi ne, mun yi buɗe baki ne da dare, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sai Annabi wai ya zo ya iske sun tun azumin ne, so one time ya iske sun yi azumin da shi ma dai azumin gaba ɗaya. Ya mata hadisi kuma muna taman da Annabi zo iske sun asusu ba ya iske su ko dai one time don wai ya zo ya iske sun yi azumin ne, tambaye suka ce ai wanga rana ne Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila gabarin makiyinsu, yasa Musa ya yi wannan azumi. Sai Annabi ce in dai Musa ya yi, ai ni na fi cancanta da lamarin Musa da ya ga ku. Sai Annabi ya yi fasamahu, sai wannan azumin ne ya kuma hori a yi. So wani time, so musulunci muna da time factor na azumin mu. So one time Annabi iske su suna wannan azumi, wannan da kaji wasu maka riƙa min wannan. To kaga nan ga wanga hadisi na tabbatar da Ashura ma'anan shi kenan mai ranan da Musa alaihi salam da mutanen banu Isra'ila Yahudawa suka samu kuɓuta ga barin Fir'auna. So celebration wannan day based on this hadisi yake tabbatar da aka yi azumi shi zama Ashura. Kenan wannan azumi kan hadisin ga Madina manzon Allah ya zo ya koya azumin wurin Yahudawa, don ya tambaye su ne, ma haza, me ku ga kuke yin ga? Ranar bai da labarin wannan ke sai da zo Madina. Akwai to hadisin ga hadisi number 2004 cikin Sahih al-Bukhari kenan. Hadisi number 2004 cikin Sahih Bukhari, kar ka mana shi da kyau. In ka zo hadisi number 2002, shi ma ya kawo batun Ashura cikin the same book of Saum cikin Sahih Bukhari har yanzu, hadisi number 2002, wanda ya yi raga-raga da wanga hadisi. Shi ma wannan hadisi daga umman mu'minai ko dai daga cikin yayin mu'minai na Aisha, ya ce haddasana Abdullahi ibn Maslama an Malikin an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha. So daga Nana Aisha, idan Allah tabbata gare ta, kalat ta ce, me ta ce? Kana yawmu Ashura, ranan Ashura ya kasance ne, su ke wannan Ashura? In ji Aisha ta ce tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Ita ba ta ce Yahudawa ba, ta ce tun jahiliya, tun ba annabi manzo Allah annabci ma ba, Quraishawan Makka ke azumin Ashura tun jahiliya. So Aisha na ce tun ba annabi annabci ma ba, tun jahiliya ake azumin Ashura, Quraishawa ke yi. Ibn Abbas na cewa a'a, Yahudawa Annabi zo Madina sai suna yi. Yahudu daban, Quraishi daban, halin su daban, tabi'an su daban-daban ne. Wai she da manzon Allah ya ga suna yi Quraishawa cikin jahiliya, wa kana Rasulullahi, in ta ce she manzo Allah kasance ya sumu, shi ma yana wannan azumin. Ina Annabi ya samu dalilin yin wannan azumi na Quraishawan jahiliya? In kuma ka koma ka karanta ilimi na adab, al'adabul jahili, in ka duba rayuwar Yahudawa lokacin na Qurayshawa, kaga kamar Annabi ya yi baranta da Yakob aikin Qurayshawa, don lokacin ba masu mugun rayuwa kamar Qurayshawa. So Aisha na ce azumin Ashura na Qurayshawa ne har lokacin jahiliya, tun ba ma manzo Allah annabci ba.
Aka ce Ibn Abbas ma ce a Aisha nan baki gaskiya ba, na Yahudawa ne daga Madina. So idan Allah da Annabi, Malam Fuad da duniya duka, nawan ciki za ku riƙa? Na Aisha ne gaskiya ko na Ibn Abbas ne? Kuma kan topic guda, kan magana guda, batun Ashura. Wai shi Annabi yayi wannan azumi. Sai ce falamma kadima Madina, wurin Annabi ya zo Madina, ya yi azumin daga Makka tun lokacin ya har zo da shi Madina, samahu, Annabi ya ci gaba yana wannan azumin nan. Ita ba ce wani Yahudawa gani ba. Wa amara bi siyami, ya hori ai wannan azumi. Falamma furida Ramadan, da aka wajabtar ma Annabi Ramadan, wata Ramadan, azumin Ramadan, taraka yawma Ashura, sai Annabi ya bar azumin. So ko fa tsakanin kan Allah, abinda Annabi ya bari, inji Nana Aisha tace da aka kawo azumin Ramadan, Annabi ya bar azumin Ashura. Amma yau kana jin kan mimbarin ahli sunna duniya duka kaf suna cewa ai azumin Ashura. So wanga bai go contrary to na manzo Allah ba, in ma ai ma ya zama gaskiya ne, Annabi ya bari, da aka kawo Ramadan ya bari. So ina ka samu dalili wannan azumin nan? Amma yanzu ina so mu zo ne mu duba hadisai guda biyun ga. Muna dokan malumma ahli sunna wal jama'a tsakanin su Allah. Fa da samo mini wani malamin ahli sunna kan wanga hadisi guda biyun ga. Ba debate za mu ba, zan ta tambaye shi question, shi ba mu ansa. Wani ciki ne gaskiya? Saboda duka suna cikin Sahih Buhari, kuma duka kan magana guda, amma sun yi karo da juna totally based on inda aka fara su, da reason da aka fara, da suwa suka fara. Hadisan sun yi daban da juna fas kan abu guda. So wani ciki ne gaskiya? That's question number one. Question number two, Mr. Fuad, kaga hadisan nan biyu duka yana rena manzo Allah. Don na farko ya gwada Annabi bai san azumin ba, sai da ya tambaye ko Yahudawa, ma haza, me kuke yin ga? Ruwaya Ibn Abbas nan. Wai sai Yahudawa suka ce mai yawan ga rana ne mai kyau. Kaga Annabi ya zama ignorant da wannan rana. To amma zuwan da ke cikin Alkur'ani, mu tambi Kur'ani, Kur'ani Annabi na da labarin fitan ruwan Banu Isra'ila cikin da Fir'auna ya mutu ya halaka, ko bai da labari? Allah ya ce mana, naqussu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin ya'qilun, ko liqaumin ya'qilun. Allah na ma ayan na lafiya kwanta min. Musu Allah kamar suratul Qasas kenan, bari ga suran da kyawun ja ayan da kyawun da ya kamata. Saboda kan zo ma Qur'ani kuskure da min laifi ba wurin Allah. Allah ce manzo Allah, Annabi, ni Allah ke baka labari, labarin Fir'auna da Musa, kuma labari na gaskiya, inji Allah, bil haqqi. Muna baka labari. Shi yasa Allah ya ba manzo Allah labari dukkan abin da ya faru tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Allah ce shi ke ba shi labarin. To ya Allah zai ba manzon Allah labari tun daga yanda aka yi har aka fita ruwa, sai Allah ya kasa ba Annabi labari da suka fita ruwan me ya faru? Ya ga ayan nan, aya na 3, Suratul Qasas. Bayan Allah ce to sin mim, ya ce tilka ayatul kitabil mubin natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minuna. Mr. Fir'aun, Mr. Fuad. Allah wai ya ba Annabi, shi Allah ke karantar da Annabi labarin Annabi Musa da Fir'auna da gaskiya, amma ga masu imani. Allah da ka ba Annabi labarin wannan labari, da suka fita ruwa mai suka yi? Sun yi azumi ne? Allah ce ba azumi suka yi ba. Duba cikin Suratul Ali, Suratul Araf, aya 38, Mr. Fir'aun, Mr. Fuad. Qur'ani na kusa da kai ko?
Ba shi kusa da nan, muna jin ka, Sheikh.
To samu Qur'ani ka duba Suratul Araf, Allah ya ba da batun labarin fitar ruwa. 38, Suratul Araf. Me Allah ce? Allah ce subhanahu wata'ala, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra. Na'am. Bari duba ayan da kyau same shi yadda ya kamata. Suratu Ali, Suratu Araf ne ko? In bai kuskure ba. Allah ba mu labarin fitar ruwa. Ya ce na'am, mu su Allah mun fitar da Banu Isra'ila ruwa, mun ƙetare da su ruwa. Da suka ƙetare ruwa me suka yi? Allah ya labari ya ce fa'atau ala qaumin, sai suka zo wurin wasu, suka ga wasu mutane. Bayan sun ƙetare ruwan sun ga wasu mutane ya akifuna ala asnamin lahum, suna saye suna bautan turayensu da suka aje suna bauta. Sai mutanen suka ce ma Musa, ya Musa ji'al lana ilahan kama lahum aliha.
Musa, yanda mutane ke da allolin su suna bautan ga, mu ma Allah mu na create muna Allah mu na mu ta ganin shi aka muna bautan shi mana. Sai Musa ya ce musu kala innakum qaumun, wani ayan na ya zo ƙarshe haka Musa ya blame su. So Allah na ba mu labari fitan ruwan ba an fita ruwan nan an je an yi azumi ba ne, an fita ruwan kuma an kafirce ma Allah ne. Isa kwat. Sai yanzu musulmai suka create ma annabi jahilci da bai san wai bai san yadda aka fita ruwa bai san yadda aka fita ruwan ba, bai san abin da aka yi ba. Sai zo ya tambaye suka ce wai Musa, Mr. Fuad, ina son ka kare muka kare abin ganga, ka Google ka tambi duniya duka, Musa na da wani azumi, Annabi Musa da wani azumi da ya taba yi ko azumi Ashura? Saboda abin da ya sa haka, kaga mu musulmai da muke layya, kaga ka trace layyan mu, kaga ya fara wani da yawan shi tun kan Annabi Ibrahim ne. Haka ne ko?
Gaskiya ne.
In ka trace hajjin mu, kaga da yawan shi ya fara kan so muna da history mu inda ya fara, kuma kullum ka Google ya gwada maka. So ina tambayan duniya, duk wanda ya samu ko wuri guda Annabi Musa na da wani azumin da ya yi, Buhari ya kawo ya ce wai mutanen Yahuda sun ce ma annabi ai Musa ne ya yi azumin wanga rana mu ma muke yi, annabi ce mu ma mu yi. A kawo mana ina Annabi Musa ya taba azumin rana guda kaf da sunan azumin Ashura a rayuwar shi ba duniya. Da ya zama manzo Allah zai zama almajirin Yahudawa, ba Yahudawan zamanin Musa ma ba, a baya baya zamanin manzo Allah ne. Annabi wai bai sani ba ya tambaye su, Mr. Fuad. Sai ga na Aisha kuma ta ce a'a. So ban sani ba, wurin ahli sunna wal jama'a sun ce wa annabi ya ce a karɓi rabin addini wurin Aisha ko?
Haka haka na
To rabin addini. To Aisha ta ce azumi Ashura ba na Yahudawa ba ne, ba a Madina ba ne, tun Makka annabi ya fa, kuma lokacin ma lokacin jahiliya. So a bar wangan a kama na Aisha, don Aisha take ake karɓar rabin addini wurin ta a wurin ahli sunna wal jama'a. So a bar na Musa. Amma kaga kullun kan mimbari wai an fita ruwa, an fita ruwa, annabi ya azumi, an fita ruwa. Aisha ta ce ya ba ma gwada mutane kuma a'a ba ruwa aka fita ba. Aisha ta ce kaman an yi fara azumin tun Makka na lokacin jahiliya. Ka ji wannan magana an ba yawan gaba?
Ban taba ji ba.
Na ruwa kake ji, an fita ruwa, an fita ruwa, an fita ruwa. So bisa fa in ka duba hadisai biyun ga su da juna kan topic guda, kan aiki guda, suna karo da juna. Ina annabi ya ga aikin? Wurin suwa annabi ya kof wannan aikin? Ya annabi ya fara wannan aiki na Ashuran? Hadisan na bugun juna. Ka'ida kuma na cewa iza ta'arada al-khabarani tasaqata. Idan labari biyu na hadisai suna contradict juna, duka suna faɗuwa da shi a samu sabo kuma. To akwai hadisi na uku da aka tabbatar da annabi ya zo da rana zuwa iske mutanen nan Yahudawan da rana, bisa Fuad, suka yi azumi. Ai kaga hadisin Ibn Abbas ga bai gwada tamun ba, wa annabi ya ce ya dai azumi ne kuma ce ayi azumi. Ya zo ga mutane ya tambaye suka ce ai yau Annabi Musa ya yi azumi, yau muka fita ruwa, Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila a bisa ga makiyinsu, sai Annabi Musa ya azumi. Ko sai annabi ya ce ni na fi cancanta da Musa, sai annabi ya dai azumin. Da rana ya azumin, da marance gansu ya tambaye su, da asubahi ne, kusan magariba ne, ba gwada muna ba. Ko sai ya azumin ya ce ayi azumin. Wani hadisi kuma ce a wai ya yi azumin ya ce ya yi wanga ta yau ga, amma next year in ya kai ya yi Tasu'a ya yi Ashura, wasu bai kai next year ba. Mr. Fuad, annabi ya leave Madina getting to 11 years. Getting to 11 years annabi ya leave Madina. Ma ce wai da ya zo Madina ne ya gansu. So wani year ya ga suna wannan? First year zuwan shi ne gansu, ko dai eighth year shi ne gansu, ko dai 10th year, wani year ya gansu wani azumi har bai kai next year ba da zai Tasu'a ya yi Ashura? To wanga gatana gatana da ake taima mutane wanda bai da kai bai da gindi. To yanzu kaga ahli sunna na bukatan su zo su da kansu ma kansu adalci, su tabbatar mana hadisin Aisha nan ne gaskiya ko na Ibn Abbas nan ne gaskiya. Domin hankali mai kyau bai dukan cewa annabi ya fara azumi Makka, sai ya kuma zo Madina kuma ya kuma zama jahili, ignorance kan wannan azumi, kuma ya tambayi mutane kuma wani azumi kuma ce ka. Kaga wannan ya rena manzo Allah. So su zo mu gane wani ciki ne, na Aisha nan ne gaskiya ko na Ibn Abbas gaskiya. Sai mu gane kamar yanzu kuma akwai karya cikin Sahihil Buhari. Kaga wannan kuma ya tabbatar da Buhari da kanshi bai zama sahihi kuma, saboda an samu karya guda ya wasar da cewa sunan shi sahihin nan kuma. Abinda suke gudu kenan, suna ɓoye wannan, suna ta kuce muku kullum an fita ruwa, An fita ruwa Yahudawa, amma sun bar gwada muku na Qurayshawan jahiliya. To mu aje wannan gefe, Mr. Fuad. Mr. Fuad,
Muna jin ka, Sheikh.
Yanzu ka zo mu zo kan batun reality Ashura, kan batun kisan Imam Hussein. Ba abu ne da aka yi sai aka kirkiro maganganu, aka sa bakin wa'anga sahabbai da mata annabi, yanzu a confuse mutane kar su gane ga reality abin da aka yi ma 'yan gidan manzo Allah. Mr. Fuad, ina challenge ka, ka duba dukkan kowane tarihin sunnawa, ni ban ce ban da wanga, kowane tarihin littafin sunnawa, Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham, Tarihul Khulafa na Jalaluddin Suyuti, Al-Imama wa Siyasa na Ibn Qutayba, Al-Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, Tarihi Yakubi na Malam Yakubi, Tarihi Tabari na Malam Tabari, dukkan wani tarihi, dukkan wani tarihi da ke so ka duba, da ma tarihi na Umamul Muluk da tarihi Bagdadi, dukkan wani historical book na sunnawa ka duba, kaga sun identify, sun testify, sun verify, sun tabbatar kamar Ashura kwana 10 ne na farkon watan Muharram ga, da rana 10 da aka kashe jikokin manzon Allah da leadership Imam Hussein ta hanyar Yazidu da Mu'awiya. Wanne sa ake ce mai Ashura? Mana ranan kwana 10 da aka yi wannan cikin farkon kwanukan 10 na Al-Muharram. Zafar ba wani malamin ahli sunna, in dai malami da ake ji da shi ya zana book da ake ji da wannan book na history, historical book, bai kawo wannan event ba. In ma ka duba cikin abin da ke da kyau, duba cikin littafin Malam Ibn Kathir, za ka ga ya kawo bayanin nan, wai zai ma Shi'awa gyara shi ma, tsaro Shi'awa suna kara wasu maganganu kan batun Ashura, amma shi zai kawo strictly abin da ya faru. Ya tabbatar da wannan rana ne aka kashe Imamul Hussein, har ma duniya duka da abin da ka sani na duwatsu, na rana, aljannai, dabbobi, kifaye, kowa ya nuna bakin cikinsa da abin da aka yi ma manzon Allah filin Karbala, saboda yi ma Imam Hussein yi ma manzon Allah ne. So ka zo ga malami na yana ta kuwa, "Ohu, Imam Hussein bai san Karbala ba," a mun ba shi benefit of doubt, mun ce kamar bai sani ba, ba mu so mu ce mai karya. Saboda field of karatu ba ce mutum ya karya, ana ce maybe ya yi kuskure ne ko a bai sani ba ne. Kamin gobe zan tabbatar maka sahabban annabi daidai daidai fiye ga 70, tare da matan annabi, wasu daga cikin matan annabi, tare da alul baitin annabi kamar suna na Fatimatu Zahra, Sayyidina Ali, cikin tafin suna wawo, tare da manzon Allah da kanshi, tare da Imam Hassan da kansa, yanda suka ba da tarihin Ashura da yanda za ma Imam Hussein, da Jibrilu da kanshi ya zo ya ba manzon Allah wannan labari. Wannan littafin hadisai, littafin tarihai na sunnawa duka tabbatar da wannan. Bari in karanta maka magana kamar guda biyu ko uku, saboda ka san na so maka na zo ya kamata in kwanta in huta. Duba cikin littafin ga, zan baka labari, Mr. Fuad, ka duba shi da kyau. Kuma ka kare ka Google da kyau ka duba, Mr. Fuad, saboda ka tabbatar da abin da muka, saboda duniyan ga in mu ce barkan shi ana mai wasa wasa, ya rena intellect shi, saboda muna cikin technological world ne wanda komai na cikin tifin hannunka. Ko me kake so gane duniyan ga, in dai ka so ka gane, ka gane. In dai ka yi ƙoƙari gane, ka gane. So yau lokaci ya kai mu bar bari ana wasa da hankalinmu da ababai. Duba cikin littafin ga na Halma Albani, shehun hadisin ahli sunna ba, na bakan karin kawo bidiyo su ma na wani malam kamar Malam Albani Zaria, yanda yake koro batun kashe Imam Hussein da Ashura, har yana tabbatar da wannan musiba ne babba. Ya kuma ce duk wanda ya yarda da kashe Hussein, Allah shi ne albarka. Albanin Zaria ke wannan magana cikin bidiyo. An kamo ba mu tabbatar da evidence kan video, but mun tabbatar mu ka video mu dai clarify shi gaba ɗaya. Duba cikin littafin na malam, ya sunan bawan Allah ga? Na'am, Atiyya bin Qais. Malam Atiyya bin Qais ya yi magana, ta bari bar mana shi man baka na Malam Abu Yala a cikin Musnad Abu Yala, volume 2, page 175, da kuma Musnad Bazzar, Musnad Bazzar, volume 4 page 109, da ma Malam Haithami, dukan ga kuma ba wani malamin sunna duniya ga da bai san wanga maluma a cikin duniyar sunnawa ba. An ce maka Abu Ya'la ko Al-Bazzar ko Haithami, ba magana kuma ya kare. Duba cikin littafin Malam Haithami mai suna Al-Majma'u, mujalladi 5, safa 435, za ka samu sun kawo maganan ga isa da Allah saka na biya da kyau.
Muna tare da kai, Sheikh.
Ya ce wa akhraja Abu Ya'la fi musnadihi bi sanadin an Abi Ubaida qala, Abi Ubaida ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la yazalu amru ummati ka'iman bil qist, lamarin al'umma na ba zai guje ba yana mai keke saye kaf da adalci, hatta yakuna awwal man yaslimahu rajulun min Bani Umayya yuqalu lahu Yazid. Yace har sai lokacin da za a samu wani mutum daga cikin Bani Umayya wanda shi zai raga-raga da addinin lamarin al'umma, ana ce wannan mutum al-Yazidu. Manzo na tabbatar da Yazidu zai zo, abinda zai yin nan shi zai raga-raga da addinin al'umma. Sai Malam Baihaqi ya kace mai suna Dalailun Nubuwa daga Ibn Abbas kala, ya ce ra'aitu Rasulullahi, gida can Ibn Abbas ya ce ba ji ya gani, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam binisfin nahar. Ibn Abbas ya ce na ga manzon Allah sira da aminci Allah tabbata ne tsaransa a lokacin nisfin nahar, rabin rana, ash'ath akbar wa biyadihi karura fiha damun. Annabi jikin shi yayi, ya zan ce, ya zan yi shi wani Hausa zan yi shi kan zuwa na manzo Allah a nan da jikin shi yayi basa, kaman kaga annabi, kaga kaman annabi ba cikin jin daɗi, lamarin annabi jikin shi yayi basa na gemu annabi duka ya bata. Yace annabi ya riƙa wani karura ya ba sura da ba ai sai ya ga fara maka ina don wanda zai da manzo Allah. Ka san mu muka san manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Eh, mu ne ko tufa mu ka tufa mun ga kamar annabi mun zo mu taka maka bireki saboda ba mu wasa da manzo Allah. Ke za mu magana jawa muna duban wayar nan ne, wayar da bai zama su da manzo Allah. Ibn Abbas ce na ga annabi da cikin wannan hali ya riƙa karura, mu ce yanzu kaman kwalba, a cikin wannan kwalban nan fiha damun, akwai jini a ciki. Fakultu, sai na ce bi abi wa ummi ya Rasulullahi, annabi uwana da ubana fansa ne a gare ka ya kai manzo Allah, ma hada, menene abin da ka riƙa jini na cikin ga? Qala, annabi ce hada damul Husaini wa ashabu, wanga jinin Husaini kenan da sahabbansa. Lam azal altaqituhu منذ al-yawm, ban guje ba ina riƙe da shi tun wanga rana. Fa ahsa zalika al-yawm, sai fa usiya zalika al-yawm, sai aka yi lissafi. In ji ba ce ban guje ba ina riƙe da wannan magana manzo Allah ya tun wannan rana, ina lissafi date da annabi ya ba an kashe Husaini. Ya ce fa wajaduhu, sai muka same shi ko aka samu date ne yayi daidai, kutila yawma idan, an kashe Husaini wannan rana. Ya ce wanga hadisi wa akhraja Abu Na'im fi dalail, Abu Na'im ya fito da wannan magana shi ma cikin dalail shi, an Ummi Salma, daga Ummi Salma matan manzon Allah, daga da shi yayin mu'minai, qala, ta ce sami'tul jin, ita Ummi Salma ta ji kukan aljannai tabki, sami'tul jinnu tabki, afwan, sami'tul jinna tabki, na ji aljannai na kuka alal Husayn, sabida Husayn, suna kuka sabida katilin Husayn, ala katil, suna kuka sabida Husayn, wata nuhu alaihi, suna daga murya kamar ana kwana suna kuka haka. Ya ce wa akhraja Sa'alab, haka ma malam Sa'alab ya fito a cikin Umali, cikin Umali Sa'alab, an Abi Khabbab al-Kalbi qala ataitu Karbala. Abi ya ce na zo Karbala, Abi Khabbab al-Kalbi shi ce na zo Karbala, fa qultu li rajulin, nace ma wani mutum min ashrafil arab, daga cikin manyan manyan Larabawa, akhbirni bima balagani annakum tasma'una nuhal jinn, ba ni labari, ni an ban labari kamar daga filin Karbala kuna jin kuka na aljannai. Kala, ya ce ma talqa ahadan illa akhbaraka annahu sami'a zalika, baka gamuwa da kowane mutum da ke filin ga fashe ya baka labari shi ma yana jin irin wannan kukan aljannan nan saboda kashewar Imam Husaini.
Qultu, nace, fa akhbirni bima samita anta, ba ni labari kai me kaji. Ka ce sami'tuhum yaqulun, naji aljannan suna cewa mahar rasulu jabinahu falahu birikin fil khadudi abwahu min aliyan quraishin wa jadduhu khairul judud. Yace ba da wani wakan da ake kama, yace wai ya ji manzon Allah ya shafi daga goshin Imam Husaini. Imam Husaini na da wani goshi na wani abu na kamar ya ake cewa ƙarfe akan wurin goshinsa. Shi yana yaba shi ce babansa ne Ali daga Quraishi, kakan Husaini ne fiyayyen dukkan wani kaka da ya zo a cikin duniya baki ɗaya. Malam ya ce walamma kutal Husain, cikin littafin mai suna Tarihul Khulafa na Malam Jalaluddin Suyuti, ya ce da aka kashe Husaini wa banu abihi, da yaran baban shi, brothers shi, ba'atha Ibn Ziyad, Ibn Ziyad sinanne, ya kama sauran yaran mata da jagorancin Zainab, ya sa kawunan su. Ba'atha Ibn Ziyad bi ru'usihim ila Yazid, ya doki kawunan su Imam Hussein ya soka kan mashi, ya aika aje a ba Yazid. Fasarra bi katlihim awwalan, sai ya ji daɗi da kashe su farko. Summa nadima bima makkatahu almuslimina ala dhalika wa abghadahu an-nas wa haqqa lahum an yabghaduhu. Yace ya ji daɗi farko, amma daga baya yayi da na sani, saboda yanda musulmai suka fito suka against shi, suka yi fushi da shi, kuma hakkin sun fushi da shi. So in mutum ya ce maka Imam Hussein bai san batu lamarin Karbala ba, ka ce mai ba Imam Hussein ba, har ma yan baya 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 Imam Hussein sun fi kowa. Amma gobe mai in Allah kai gobe Safwan, na tabbatar maka da wannan kan sahabban manzon Allah garas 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 garas. Kuma na fari ma kowane sahabi da sunan shi da lokacin da ya sahabanci da manzon Allah. Su more than 60 da suka koro batun manzon Allah ya ba su batun Ashura kan yanda za a kashe Imam Hussein Karbala, har yana kuka. Na gwada maka yanda wasu daga cikin mata Annabi suka bada batun kashe Imam Hussein suna kuka. In gwada maka yanda 'yan gidan manzon Allah kamar suna na Fatima, su Imam Ali. In gwada maka yanda Imam Hassan da shi Husainin da kanshi yake magana batun Karbala. So lamari ne wanda mu alhamdulillah fa shukur muna da dalili a har cikin littafin makiyan mu kan batun abinda muke nuna bacin rai. Muna koyi ne da manzon Allah. Manzon Allah ne ba tare da kashe Husaini, wanda sunna ne ka bi abinda annabi ya cikin daɗi da cikin bacin rai, sai muke bi. To amma masu azumi muna so zo su tabbatar da azumin wa suke yi, na Quraisha wannan suke yi ko da na Yahuda wannan suke yi? Don na Aisha ta ce annabi ba wurin Yahuda ga azumin ba, wurin Quraishawa lokacin jahiliya ya ga azumin. Ibn Abbas ya ce annabi ya zama almajirin Yahuda, tambaye su me ke ga, suka ce ma ai yau rana ne mai kyau, yau ne Allah ya kuɓutar da banu Isra'ila ga barin makiyansu, sai Musa yayi azumi. To kaga nan ga annabi ya zama almajirin banu Isra'ila, bai sani ba kenan suka gwada mai. Ya ga annabi ce ai dai haka ne, ni na fi cancanta da Musa da ku. Sai annabi ya azumin, ya horo ayi wani tam ya duka azumin. Ma Mr. Fuad, muna da lamari cikin Alkur'ani da annabi bai taba wani aikin Allah ba da umarnin Allah ba. Haka ne ko?
Wannan gaskiya ne.
To da zai yi azumin Ashura na Yahuda wannan lokacin, wani Allah ba shi wa ya ce wannan azumin nan? Wannan ka ce ya za ta mi, suka ce ai Musa yayi, shi mai dai yi ko kuma ya utterance a yi. Wani Allah ya ba shi lokacin, wani aya ya sauko ce ma annabi yi azumin Yahuda wanda Musa yin nan? Ya kamata a kama, saboda in aka ce ya dai gaba diya lokacin annabi na abu da ra'ayin shi kenan yana yi, don azumin ibada ne fa, azumin ibada ne fa, ba kamar batu aikin gidan shi ba. Ce aikin gidan annabi ba shi aya sai kuma azumin ibada ne. Da Allah zai ce ai azumi, ya ba annabi aya ne. Ya ce ya wallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattakun. So azumin da annabi zai na Yahudawa da ya gansu Madina nan, wani aya Allah ce mai annabi wannan azumi ya dai azumin nan? Ya mata mu tambaye su a ba mu wannan dalili kuma. So dukkan abin da ya zama kame kame ya zama abin da Hausa ke ce mai kamar kumfan teku ne, bai las na kama ya narke ya kare. Shine zaka kamar yau duniyar sunnawa sun fara shirin batun lamarin Ashura, don kariyan koko dalilin suka riƙa wannan ya zama abun wasan yara. Mr. Fuad, dukkan yaro da ke karatu na nazari ya san wannan azumin an fita ruwa, Fir'auna ya mutu ruwa, an yi manin ruwa, ya san wannan gatara gatara ne.
Saboda bai da wani field of sayawa ya riƙa wannan matsayi. Kuma ina challenge duka wani malami ya zo ya gwada mana da Annabi ya ga suna yi ya ce yayin nan, wani time suka fara? Wani time ne Annabi ya ga ce zai fara azumin nan? Don mun sallama lokacin azumin. Sannan kuma a gwada muna, a kama dalili guda cikin Attaura. A je wura suna da bukun su Attaura, suna da history su tun zamanin Annabi Musa har yau. A zo a gwada mana ina aka samu dalili an taba jin wai Annabi Musa ya yi azumi na Ashura, har manzo Allah ya zo aka ce ma azumi Annabi Musa ne, shi ma yi wa nahnu aula bi Musa minkum. Isa Fuad. So mutum na so ya kama, kafin ka ce Shi'awa na yi ma Imam Hussein karya, wai Imam Hussein bai san batun Ashura ba, ya kamata ka zo ka clear wanga jagulgulun da ke cikin littafin ka, ka clear ma mutane, sai a gane kamar o ga hanyar da kuka riƙa, sai a sai kan wannan hanya, a yi magana da ku kan wannan hanya. Amma baka da irin wanga maganganun da ke contradict juna, da ke rena manzo Allah, mai da Annabi almajirin Yahudawa, ya zo Madina bai ga ana yi, bai sani bai tambaye su, su ce wai yau ne aka yi kaza, tare da Allah ya ba Annabi kaf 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 da labarin Musa, har Allah ya ce ma Annabi tarihin da nake baka na cikin Alƙur'anin nan shine gaskiya. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi. Allah ce Annabi, mu ne waɗanda mu su Allah muke baka ahsanal qasas, the most authentic history. Ahsan. In akwai wani labarin da ke da kyau, to wanda Allah ke ba Annabi, ji Allah, wai shine mafi kyau, ahsan ala wazni af'alu tafdil kenan. Yace da amma ina muke baka labarin? Bima auhayna ilayka hadha alquran, da abin da muke sauko maka a cikin wannan alqur'anin ga. Shi Qur'ani ya ba ka duba dukkan duniya, ba annabin da tarihin shi yau cikin alqur'ani kamar Annabi Musa. Isa Fuad. Sai Annabi bai ga wannan cikin Qur'anin ba da Allah ya bashi ba, sai ya koma ya je ya zama almajirin Yahudawa, ya tambaye su me ke ga. Su ce ai yau rana mai kyau ne, yau ne Allah ya kuɓutar da Banu Isra'ila ga barin makiyansu, sai Musa ya azumi. Sai manzo Allah ce ai ni na fi cancanta da Musa da ku, sai dai azumi. La ilaha illallah, sai dai azumi. Ya kuma ce ayi don umarnin Allah na bi wannan azumi. Kuma ga Annabi zai azumi, Musa bai tambaye umarnin Allah, sai dai gaba ɗaya. So na farko yana bukatan yau musulmai su zo su zauna, ba fada ba zagi, addinin ba na kowa ba ne, na Allah ne. Muna so mu gane hanya gaskiya ne, mu tambi juna tsakanin mu da Allah. Hadisan Nana Aisha, hadisan Nana Aisha kan Ashura da na Ibn Abbas, wance fi gaskiya kan sunnawa ma tukuna? Sannan mu gane Yahudawa, in na Aisha za mu riƙa, sai mu koma mu duba history jahiliya. To muna da history jahiliya. Ni na koya adabul jahili, na koya adabul Islam. Sai mu koma mu duba lokacin jahiliyan Yahudawa, Qurayshawa, da Allah ya sifata su da mummunan hali, har ya ce musu wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Suna da wani azumin da suke yi. Mutanen da ba su bi Allah ma za su wani azumi za su yi. Mutanen da ke cin mushe, mutanen da ke kashe yaran su, ba a haifi na mace, sai mai shi kashe ta. Da rayuwar jahiliya kenan na Qurayshawa. So wanga rayuwa ne Annabi zai je ya ga suna azumin su ya kwaf. Wannan azumi, azumin suke yi, azumin turu suke yi ko da azumin suke yi don ba su bi Allah lokacin nan. In kuma a'a, in za mu riƙa hadisi Ibn Abbas nan ne Annabi ya zama almajirin Yahudawa, sai mu zo mu tambayi Yahudawa, ku kawo mana dalili ina Annabi Musa ya taba wani azumi da sunan azumin Ashura. Sai mu gane, lokacin da mun gane inda za mu bi. Amma yau kaga juma'an da ya wuce ga yau ga, in za ka ji most of the hutuban sunna duka, ka ga ce ayi azumi. Me yasa za azumi? Wai Musa ya fita ruwa, Fir'auna ya mutu, a ya azumi. Sai ka rasa Musa ne annabi mu ko dai manzo Allah ne annabi? Ko Fir'auna, Fuad, akwai hadisi ingantacce cikin littafan sunnawa duka, Annabi ya ce mu bar copy Yahudawa, mu bar koya abun Yahudawa. So ya Annabi zai hana mu copy Yahudawa, sai shi da kanshi ya je zama almajirin Yahudawa, yana karatu su ce mai ayi rana kaza Musa ya yi kaza? Alhali Qur'ani da kanshi ya ce kar mu yadda da Yahudu, saboda ba su yadda da mu sai sun ga muna bin hanyar su. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Yahudu da Nasara ba su taba yadda da kai, ya zo kana bin hanyar su. Allah ce a'a, ka ce shiryawar Allah shine shirya, saboda wala in ittaba'ta ahwa'ahum.
Sorry. In ka je ka bi son ra'ayinsu, ka bar shiryawan Allah, to ka sani malaka min Allah min wali wala nasir. Baka da wani mai jibintar lamarin ka wurin Allah, baka samu mai taimakon ka a wurin Allah. Sai annabin da aka bashi wanga aya kan da al'umman shi, wai sai shi ya je yana kob azumin Yahudawa. Saboda Allah subhanahu, kai baka ga renin manzo Allah cikin wannan magana ba? Kai baka renin manzo Allah cikin ba? What?
Na'am Sheikh.
Na duba Attaura yau, ni na nazarin Attaura kan Google. Suna da wani azumin da suke yi Yahudawa cikin history, amma la ba cikin watan Almuharram ba, balle zama kwana 10 Almuharram, balle zama Ashura. Bai da alaka da watan Muharram ma fas. Duk wanda ya ce duba cikin Attaura kan wannan ya ga wannan. Bai da, in ka bai da alaka da watan Muharram fas, balle ma zama tun Ashura. Su tsakaninmu da Allah, me 'yan gidan manzon Allah suka yi mana ne ya zama har ma abin da zama bacin ransu, wanda ga malumman suna kamar su Albazzar, Abu Ya'la, Alhaithami, suna tabbatar da manzon Allah da kansa ya ba ta rai da wannan abu. Ga Ibn Abbas na tabbatar da yanda manzon Allah ya yi har ya ba su wannan karura, ga suna tabbatarwa. To me yasa muka ba da benefit of doubt, ya annabi ya azumi na Yahudawa, to me yasa kuma in an kashe Imam Hussein Wangara na noni ba mu kuma educate mutane kan wannan kuma sai su ma su gane wannan? Ko dai haramu ne a gane batu Imam Hussein?
Ko ba lada cikin, ko ba lada.
Ko ba lada.
Ko ba aikin lada ba ne. Na'am.
Ababen da muka sani ai ba lada ba. Mun san batun Mahatma Gandhi, akwai lada cikin sani batun Mahatma Gandhi ne?
Shi ma ba lada.
To ya aka san batun shi? Ai an nazari aka gane wani abun as mai ilimi, as universal. In ka yi university ba za ka read a religion, amma ka iya ka gane a lot of things outside the religion even ba ko da ba religion ka ba ne, ko da ba lada, ai ilimi ne. Ka gane o cikin za ka magana kana iya kana ajiye reference, Muharram ya ƙunshi ababai a ya misali ka ce ya ƙunshi ayi azumi Musa ya fita ruwa, ya ƙunshi ayi azumi Qurayshawa jahiliya sun yi annabi yayi, a kuma ce kuma to ya kuma tabbatar da an kashe jikan manzo Allah wannan rana. Me zai rage maka? Ko ne ba musulmi maki yanka da baka son ka faɗi an kashe shi wannan rana, ko kuma baka son a faɗi. Menene ladan cikin musulunci? Ana samun lada da bin manzo Allah, ko baka ba ne?
Gaskiya ne.
Rashin bin manzo Allah kuma shine su abu a baka zunubi. In ka ce bin manzo Allah ka da Allah baka zunubi. So ya annabi zai yi kuka abu wanda gobe insha Allah the same time support na ce na baka sunayen sabai more than 60, baka sunayen yan gidan annabi da matan annabi da annabi da kanshi da suka yi kuka kan wannan. So in sunna annabi ne ai action shi, ko a'a silent approval shi, ko a'a authorities shi, sai ga annabi cikin action da kashe Imam Hussein ya yi kuka. So ni ma na yi kuka kan wannan action, saboda Allah lada zan samu ko ba zan samu lada ba?
Kibla FM.
Good question.
Sai dai mutum ya ce muna kaman, sai dai mutum ya ce kaman maybe a'a ko annabi ya kuka Imam Hussein, kai don Imam Hussein baka samu lada. Sai mu gane wannan. Tunda Imam Hussein ne, ko annabi ya kuka kai baka samu lada, sai mu gane zu na Hussein ne ba su ayi. Samsa faɗi yana buƙatar nazari ne sosai da karatu, da kuma mutum ya make shi free, ka free mind ka, kar ka bari a brainwashing ka ko a brainstorming ka, kai ba haka ba, kai ba ka da a kai nazari, ka duba, ka compare, ka yi comparative analysis, ka yi compare and contrast, ka duba yanda inda lamari yake duka, kai ma ka iya ka saya ka fidda natija. Saboda as a scholar nan kunshe ka aka kai ka fita wani wuri. Saboda yau wallahi Mustafa, in dai mutum zai zo mu saya kan hadisi guda biyu na Ibn Abbas da Aisha, mu bar ma batun ma Aisha mace ma mutum a ya gwada mana wani cikin authentic cikin su biyun nan, because sun contradict juna kan the same issue.
Kibla FM.
Kamar zan ce kamar Fuad na America, wani ce a Fuad na London, the same Fuad na no. A ya kamata mu koma zo prove ina ya ga Fuad America, ina ga Fuad London, mu prove a ga mai gaskiya. A bai a ce duka gaskiya ne at the same time kuma. Suna na Aisha ta ce Ashuran da su suke yi azumin sunan ba na Yahuda nan ba, a na Qurayshawa ne lokacin jahiliya. Ibn Abbas kuma ce a'a, Annabi ya zo Madina ne ga Yahudawa. Ko ba Mr. Fuad, kafin Annabi ya rasu, an ce wai ya ce next year in ya kai, ce bai da kai ba ko?
Na'am.
Sai ka duba history book musulman duka, kafin manzon Allah ya bar duniya ba ya ba Yahude ko guda cikin Madina. Sun koma wani kauye na ce ma kauye na Haibar. Haibar ba ba Yahude ko guda cikin Madina, cikin santar Madina ba shi nan. To Annabi ya overcome su, so sun koma Haibar har suna shirin su yaki Annabi. Annabi ya je da Imamu Ali ya musu kaca kaca, to suna biyan tax, ana zaman lafiya. So yanzu in an ce last year shi don me kai next year, mai wace ya kai next year ya yi na ya time wasu bai kai ba. To wannan year last nan ba bai da bala Annabi ya gan shi ya koya azumi wurin shi. Tana kuma hadisi ya fara wa Annabi ya je Madina ya ga Yahuda suna wani azumi. So wani year, don Annabi ya yi more than 10 years da wani watanni cikin Madina sannan ya bar duniya. 10 years da watanni. So cikin wani year ya gansu? Da ya dai 10 nawa ya ga suna yi ko da a last year ya ga suna yi? So first year na bai ga suna yi ba. Second year bai gani ba. Third year bai gani ba. Haba Mr. Fuad, ya ka gana manzo Allah ka. So a ce malamin ne ya koma gobe insha Allah ya bi mu kan Alkibla FM ya ji yanda Imam Hussein da kanshi ke gwada lamarin Ashura da kashe shi, ya ce kakansa manzon Allah ya gwada masa. Ya ji karatu sosai kan wannan insha Allah yanda ya kamata.
Masha
Ka san kaman ba wani 'yan gidan manzon Allah da bai ji batun Ashura ba. Mr. Fuad, kafin aje magana ina son tabbatar maka wani abu kan dandalin yau saboda ban so in samu wani hehe da wani kuma kan dandalin nan. Na yi wa'azi ko na yi karatu na kare, wanda ke da question, no matter how the question is, ya yi tambaya, wanda na yan bashi, wanda yan bashi ban cewa ban sani ba, ka gane ko?
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan na karatu na kare, malami ya iya zo gobe shi ma ya yi counter karatu kan wannan, yana da lokaci.
Haka ne.
Ko kuma a ya ce kan abu kaza yana son mu samu mu yi debate ko mu yi wani munakasha ni da shi kan wannan, sai mu yi. Amma yanzu ina sa an sa wani abu ba ne na aje wannan ya bari in wani abun da bai kamata ba. Allah sa mun gane.
Amin, amin, amin. Mun gode maka Sheikh Muhammad.
Za mu zo kai zanga in Allah kai mu gobe 8 o'clock kuma mun zo mu tabbatar mai da Imam Hussein yanda shi yan shi yake gwada manzo Allah da sahabbai da yan gidan Annabi da mata Annabi duka. Allah ya so da mun yi mu tabbatar mai wannan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ashab al-Husayn alladhina badhalu mahjahum duna al-Husayn. اللهم ارزقنا في الدنيا زيارة الحسين وفي الآخرة شفاعة الحسين عليه الصلاة والسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sheikh Muhammad Awal, abin da ka karanta na ƙarshen ga, kaga shi kana son ka wanga ka ce wai kowane lokacin kuka yi magana kuna kare shi ku kirkiro wani sabon bidi'a. Wannan addu'o'in da kai gado kan haka bi su ɗaya bayan ɗaya suna da asali ko dai ka wallafa ne musamman na Imam Hussein?
Ya kamata ka tambaye ni me na faɗi nan tukuna.
To bismillah.
Na farko na ce aminci Allah tabbata ga Hussein, assalamu ala Hussein, ina ma Imam Hussein sallama. Aminci Allah tabbata gare shi.
Na ji wurin.
Ina sallama ga rayukan da suka ba kansu saboda su fanshi Imam Hussein, saboda su yi ma manzon Allah ne.
Na'am. Kana masu
Na sallama zuwa ga yaran Imam Hussein da kanin Imam Hussein waɗanda suka sacrifice kansu saboda sai ce Allah ka ba mu duniya iko mu je mu ziyarci wurin kwanan Imam Hussein, kiyama kuma ka ba mu ceton Imam Hussein, Imam Hussein ya cece mu gaban ka saboda ya yi aikin da ka ba shi ceto, bal ma shi ne shugaba, shi da yayan shi su ne shugabannin samaruka aljanna. Kaga kenan suke da su ne leaders aljanna, so ya cece mu gaban Allah insha Allah. Abin da na faɗi kenan Mr. Fuad.
Mun gode maka.
Akwai magana kan shi?
Ah, na fahimci maganan abin da ka yi. Wayanda suke da magana su za su, amma ni da ka fassara abin nan very clear, mun ji abin da ka faɗi. Sheikh, kafin mu sallama, kaga jiya Sheikh Muhammad Amin, kaga in kada su kuka gamu ga Sheikh Muhammad Awal, sai ga Sheikh Muhammad Amin, bin dukansu manya-manyan suna ne, sunan an san da su.
Na'am. Hello, line na rawa.
A ina jin ka, muna jin ka garau. Na ce jiya Sheikh Amin ya ce wai Saidina Hussein da ya kai Karbala yana tambayi na ke ya, aka ce mishi Karbala, Karbala.
Ashe wai bai san wurin ba, da ya kauna ga gami shi yana ta mai na ke ga. Shi bar abin na shige min duhu, kaman an ce manzo Allah ya bashi labarin duka, kaman ga abin da zai cika da shi. Ya kuma tashi kuma ya je wani wuri, yana tambayar mutanen guwan na ya sunan guwan ga, shi ana ce mishi Karbala, Karbala. Bi mana wannan tarihin da aka ce wai manzo Allah ya gaya mishi wannan abin, kaga an question wannan, ko dai ya san wurin da ya taba zuwa wurin nan before that, ko ya san labarin wurin, ya san kuma kamar Karbalan wurin za a kashe shi, ko dai ya san, ya dai san kamar an kashe shi amma bai san ina za a kashe shi ba. Ya magana yake?
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad. Wannan magana ai wasan kwaikwayo ne, Mr. Fuad. Point of discussion shine, kaga Annabi ya ce mai, ba shi kada ce ma ba, ya ce ma Ummu Salama, ya ce ma Nana Aye, Nana Fatima, ya ce ma Imamu Ali, ya ce ma sai zai gobe da wasa bana an kashe yaro nan ga wasu group masu ketara iyaka, terrorist group, sun kashe yaro nan ga a wani fili, sunan filin nan Karbala. Ban roƙon Allah, Allah ya ba su rahama na kiyama. Kana jina ko?
Ya use kalimar nan Karbala, ya kira sunan nan.
Ya use, ya use, ya use, ya use. Wannan ma Jibrilu ba akwai dalilai da yawa. Jibrilu ma sai da ya dibo kasan wurin ma ya ba manzo Allah, na ya karɓi, ya inhale, ya ji kamshin kasan na shi, Annabi na kuka. Ba ma fariwa kada ba, an kawo ma Annabi kasan Karbala ma, amma Annabi da kanshi bai taba tafi filin Karbala ba. Halibar duniya, kana jina ko?
Muna ji da kyau.
So in aka ce ma kamar Mr. Fuad, kamar an kashe ka, for example, Allah kiyaye, an zo a assassinating ka Bawku, for example Bawku. So wannan aka faɗi maka doesn't mean that dole ne sai ka san Bawku ne. No, kai abin da aka ce maka ne an zo a assassinating ka wani wuri sunan shi Bawku. Amma Nabi bai kama ya ce, "Husaini, zo mu je in ga Karbalan nan ba ai." So me yasa ma Imam Hussein tambaya? Saboda yana son ya kara tabbatar da hujja ne. Da ya zo kai wurin nan on the second day of Muharram, ya kai wannan filin nan. Saboda an ce ne a tare shi kai Kufa. Kana jina ko?
Muna ji da kyau.
Da ya kai wurin nan, sai filin shi ya ba shi kamar filin nan ce ga. So ya tambayi mutanen sunan filin ga, wasu ka ce mai Atof, suna uku aka ba shi. So yana da suna daban-daban guda uku. Ma kowane suna yana da alaka wani abun da ke faruwa wannan filin nan. Sai ce, a ba sunan ga nake so ba, akwai sunan da nake so. Ban bai da wani suna daban kuma. Sai wani ce mai sunan wurin ga kuma banda Atof, Nainuwa, an ka ce mai kuma Nainuwa. In ka Google ma yau aka, in ka kare kai ka Google Atof da Nainuwa da Karbala, kana ce maka the same place ne, amma suna da suna daban-daban saboda wani occurrence da ya faru wannan wurin nan, no. Sai ka ce mai Nainuwa, ya ce eh na ji, amma akwai wani suna guda kuma, wani suna kuma suka ce mai ana ce mai Karbala. Sai ce aha, nan gane kakana yi min alkawali za ka ce so wurin zaman mu ce ga.
Ga wani kira nan, bari mu ji abin da mai shi zai kawo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya suna, daga na ke kira?
Amin wa alaikum salam. Malam Fuad, barka da Ina kira dai daga nan Kano, Najeriya.
Barka ka dai dan waya, sunanka? Masha Allah.
Alhamdulillah, sunana Muhammad Adamu.
To, ga Sheikh Muhammad Awal.
Sunana Muhammad Adamu.
Yana jinka.
Daga Kano, Najeriya.
To, Malam Adamu, yi magana. Sheikh Muhammad Awal na jinka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka.
Wa alaikum assalam, Malam Adamu, ina jinka, bismillah.
Muna jinka fa.
Salam.
Malam Adamu.
Malam Fuad, ya aiki, ya fama?
Lafiya lau, baka jin mu? Mu muna jinka fa.
Malam Fuad.
Mu muna jinka fa, baka jin mu?
Malam Fuad.
Na'am, dan wa.
Jinka Malam, ana jinka, bismillah.
Yawwa, to ya fama, ya bakonka?
Lafiya, lafiya kalau.
Alhamdulillah, Malam Adamu, ya gajiya?
Ina ma fata alkhairi, Fuad.
Mun gode, mun gode.
To masha Allah.
Na'am, Sheikh Muhammad Awal na jinka.
Wato, Fuad, ni ina da tambaya ne.
Yi tambaya. Yi tambaya.
Yawwa, ni tambaya na shi wannan mahadin yanzu shi a ina yake?
Muna kan Imam Hussein Ne.
Fuad.
Shi a kan magana zance Mahadi. Shi yasa ya ga dama ya baka bayani kan Mahadin.
Malam Fuad.
Baka jin mu? A'a. Dan waƙa baka jin mu, muna jin ka fa.
Okay.
Na ce to yanzu shi tunda Allah ya sa ya zo da sako ne, kuma ya dole yanzu saƙon da zai yana son saƙon da zai baza duniya ne. To na ji kuma shi da Hausa yake isar da sakonsa a yanzu. To yanzu in ya tafi kamar ƙasashen China, India da sauran manyan
A'a, yanzu muna yanzu ba dan wa muna kan Imam Hussein ne ba, batun Ashura ne. Ana kan batun Ashura.
Okay.
Sheikh Muhammad Awal yana zancen Ashura, wai azumin da kuke yi ba ku da asali. Na'am. Tsoro ne ko dai menene? Fargaba? Wane mutum?
Wallahi ba na.
Sake kira. Eh, Sheikh Muhammad Awal, ka ba da yin zafi o. Kana
batu. Kaga ya fita out of topic.
Ya fita out of topic. Ka ta abin nan, abin yanda ka aje karatun nan. In mutum bai
So bai understand abin da ake ciki ma ba. Bai understand abin da ake ciki ma ba.
Ya kamata ya tashi, ya tashi, ya san abin da ake ciki, domin Sheikh Muhammad Awal, kaga kamar da kake magana cewa manzala ya yi amfani da suna Karbala lokacin da yake gama Imam Hussein da kuma su Imam Ali da Sayyida Fatima inda za a kashe wato Saidina Hassan, no, Saidina Hussein. Wannan inda ya yi amfani da kalmar nan yana cikin Sahih Buhari da Muslim kuma, ko da wani littafi daban ne? Domin inda yana ciki, me yasa Mala Amin jiya kuma ya zo yana cewa kamar babu? Na'am.
Ya Hausawa ba. Wai me kake ci na baka na zuba? What are you rushing for? Allah kai mu gobe, Mr. Fuad. Ka ji ka sauran ka ke kwanta.
Allah kai mu. Bi ma'ana
akwai wannan karatu.
Na'am. Eh, domin inda akwai shi cikin gaskiya, a Sheikh Muhammad Amin sai dai ya zo ya lashe aman shi. Ka gani ko? Inda akwai.
Ba Allah kai mu lafiya.
Eh, inda akwai dai ka aiki ya sami Sheikh Amin. Inda ba
Mu ba mu sai zo ya lashe aman shi, muna son dai ne mu da shi mu karu da juna.
Eh, ya lashe aman ke na yi. Kaya mai domin.
Wato wannan kika faɗi wannan.
La ilaha illallah. Kai da ba kai ka faɗi ba, ni na faɗi.
A to, bai san baki na bai.
Bari a ce mun faɗi tare domin kana biye mini da wuyayi. Ke ka karɓi rabi. Amma da ka jefa min ka ce ni na faɗi na. Kamar kana sa So ya dame ni.
Ka zake professor. Ta ka zake professor.
Allah kiyaye ka. Wato Sheikh Awal, in muka zo kan gobe kiyama, mutum Allah sa mu dace mu dukan mu.
Allah kai mu lafiya.
Wannan maganan Imam Hussein, wanda ba su nuna bakin ciki ba kiyaman nan suna da wani laifi. Ubangiji zai tambaye su kamar me yasa Ashura ya kai ba ku yin Ashura na wani, ko da ba ma tambayan su batun nan ne sam. Kuma maganan cewa kaman kesin Saidina Hussein yana cikin farko kesin da Ubangiji zai, wato zai handle, gaskiya ne wannan magana kuma? Bismillah.
Alhaji, ina saurare ba na ji kamar ko wani topic ma batun wai, ya sunan shinga, arraja'a.
Arraja'a. Na'am.
Arraja'a ake cewa, ba raja'a ba, arraja'a.
Arraja'a, arraja'a, na'am.
Sai na ga wani malami ya zo yana ta babato, sai wallahi ran na so har ya ban tausayi wallahi, Mr. Fuad.
Wanda ya ce babu wani abin da ya kira raja'an nan.
Eh, wallahi har ya ban tausayi wallahi.
Bi ma'ana kai kuma ka yarda da raja'an kenan, kaman.
Ba ni da shi ba, Qur'ani ya tabbatar da raja'a, Mr. Fuad. Yau ka ji sabon magana kuma ko?
A magana na wuri na duk abin da ya sa ne inda ya firgitar da ni ne, wai manzo Allah ya zo shi zai zama alkali, Sayyida Fatima ta dawo daga mutuwa, manzo Allah ya dawo daga mutuwa. Hassan da Hussein sun dawo daga mutuwa, she Imam Mahdi yana wurin nan, manzo Allah ya zauna kan kujera matsayin wato judge wanda zai yanke hukunci, wanda ya kama da laifi a mishi bulala, a kona mai shi, sannan a ji a bisa shi kuma. Sheikh Muhammad Awal, wannan na ya firgitar da ni, domin aka yi wannan abin nan, ya za a yi kuma a yi wannan hukunci, Allah kuma ya zo daga baya yi hukunci biyu kenan. Ubangiji kuma ta Na'am, Sheikh.
Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am.
First and foremost, yana buƙatar mu yi mu tabbatar da menene standin musulunci kan raja'a. Mana nace musulunci kan based on Qur'ani da wurin manzo Allah, ka fahimce ni ko?
Na'am.
Muka tabbatar da raja'a na nan, they will bring all these sayings, ya za a yi shi, sha gwada maka formation yin. Amma ba mun tabbatar da raja'a ba, lokacin ba ta lokacin ana hulɗa da shi, lokacin ba ta batun don abin da ba shi ba gane formation da ba ka understand?
Gaskiya ne.
So we have to first and foremost mu tabbatar da akwai raja'an ko ba shi tukuna. Kaga mutanen za su magana shi ya wasan suna kara mai wani iska ne, in ka je ka gudu ka ɓoye ba.
Eh, ana sensationalize magana.
So sai ka ji shi bakin mu da muke da wannan understanding da fahimta da muke aiki da shi nan. We have to come to attest it or deny it, because an ce muke yi. If we attest it, da wani dalili muke tabbatar da wannan abu yayi? Sai mu sheka a kawo debate kan wannan, mun ce yayi, ya za yi kaza. Muka kare wani, muka win kamar ya tabbata, ya kawo to ya za wani formula za a bi a yi lokacin. A lokacin karatun ya yi sauƙi.
Gaskiya ne. Ga wani kira na, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuadu, barka da dare.
Barka ka dai dan uwa, daga nake kira, ya sunanka?
Sunana Alhaji Sani daga Kwantagora, Niger State.
To, Sheikh Muhammad Awal yana sauraron ka kai sai on Kibla FM. Bismillah.
To, ina yi ma Sheikh barka da shigowa.
Yana godiya.
Ni ma ina gaishe ka, Malam Sani, Allah ka aje ka lafiya.
Amin malam. Tambayar da nake so in mika zuwa ga malam.
Allah sa na sani.
Menene bambancin Husaini da Hassan a wurin Shi'a, ko duka abu guda ne? Menene bambancin su? Saboda ina jin suna yawan kawo maganan Husaini Husaini, amma ban jin ana kawo maganan Hassan. To ya abun yake?
Masha Allah. Dukan tambaya kenan ko da akwai saura kuma?
Ya, shine tambaya na, shine tambaya na.
To saurare da kyau, saurare ka sai riƙe fonin ka jin da kyau.
Karatu.
Husainu alayhi salam da Hassan alayhi salam, na farko a wurin aifuwa yaya da kanin ne, umman su guda, baban su guda. Amma na biyu a wurin akidan Shi'awa, Imamu Hassan shine shugaban Imamu Hussein, wanda lokacin da suke raye suna su bin suna lokaci guda, inda Imamu Hussein bai bi Imamu Hassan ba, da Allah bai karɓar sallan shi, azumin sa. Akidan Shi'awa kenan. Saboda lokacin Imam Hassan ne ke da imamanci da shugabanci, kamar yadda Annabi Musa da Annabi Haruna suke lokaci guda, amma Annabi Musa ne ke da shugabanci kan Haruna, haka kuma ne da suke lokaci guda Imam Hassan ke da shugabanci kan Imam Hussein. Imaminsa ne, shi ke ce masa yi ya yi, bari ya bari, yana bin duk abin da ya faɗi. Akidan Shi'awa kenan kan Imam Hassan, wanda yake da falala da daraja da matsayi da martaba kan Imam Hussein, wanda inda Imam Hussein bai bi Imam Hassan a lokacin ba, da shi ma da kanshi Allah ya ba ta aikinsa, saboda imamin zamaninsa kenan. Akidan mu Shi'awa kenan. Amma wai ana batun Imam Hussein da yawa bayan batun Imam Hassan, wannan bai taso ba. Ka misa Fuadi da ya zama na jikokin masu Allah, annabi kuma duka musulmi ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
In Shi'awa na ƙoƙari da batun Imam Hussein kamar da ya faɗi, in dai haka nan ne ma, to ya masu kabi nasa su masu shi ga kan mun raba biyu duka, mu duka muna taimaka masu Allah kenan ba. Amma sai ana masa mashi yawa ya ba su yi nasa, sai sun ba su yi wani masu tambaye su ba su yi nasa kuma su ma su da kansu ba su yi nasa kuma.
Wai kuna nuna kenan ya kamata ku yi shi rabi rabi wannan.
Kaga ya zama Shi ne nace da Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad.
Na'am.
Duk duniya ba wanda ke batun Imam Hassan da Hussein sai Shi'awa. Ina kuma maka gwada mini. Amma abin da za ka ga muka zo batu wurin mutuwar Imam Hussein muna magana da yawa. Imam Hassan da kanshi ya yi makokin Imam Hussein yana kwanci zai bar duniya. Da Imam Hussein yana kuka ya riƙe don an ba shi poison ne ya yana aman hantan jikin shi duka. Shi Imam Hassan. Shi Imam Hussein na kuka yana yi Imam Hussein nasiya, in na rasu ka yi kaza, ka kai ni ka binde ni wurin kakana, amma na san Aisha ta kiya, in ta kiya kar ka yi fada, ka je ka binde ni cikin baki. Shi Imam Hussein na kuka sai ce mai Imam Hussein, shi ma na kuka, ce Imam Hussein bari kuka, ai ni na yi sa'a ma ga kaza ka binde ni, kai kashe wanka amma kashin da ba wanda zai binde ka ba. Imam Hassan ke ce mai Imam Hussein haka yana kwance zai bar duniya. So muna da abin da ake cewa kulluhum fadilun wala hasanu bil fadli sabkan saniya, dukkan su masu daraja ne, amma Hassan akan Hussein ya fi sa daraja, ya rinjaye shi a wurin daraja. So akidan shi yawa kenan.
Kuma mu ne muke da itikadin imamancin Imam Hassan mutlak, wanda lokacinsa ba wani Mu'awiya, ba wani kowa da ya zama ya magana cikin musulunci ko balle ya zama shugaba. Amma wayan gana ga kamar Mu'awiya ya fi Hassan gaskiya, wani ma Hassan ya yarda ya bar mai kujera. Domin irin wani kamar Mu'awiya da Hassan ya zo kai mutum musulmi na ga faran Mu'awiya kan Hassan, shi yana ga laifin Shi'awa ko Shi'awa su magana batun Hassan. Kaga ya wanga ya zama rashin adalci cikin addinin musulunci. Mu ke makoki da rasuwan Imam Hassan, mu ke maulidin Imam Hassan, mu ke koro darajar Imam Hassan, mu ke karantar da mutane wane ne Hassan. Ina tambaya, ina challenge, in ban da Shi'awa, dama an san kamar Hassan Hussein kamar tagwaye ne, da aka ce musu tagwaye. Shi'awa suka kawo bayani a gane kamar ashe ya da kane. Kuma safa saboda Allah, mu da muke ma wanga, mu za ga laifin mu kai ma Hassan, ko wanda ba su komi za ga laifin su kai ma Hassan. Ya kamata a yi mana adalci saboda Allah. To amma muna ba su challenge, in mun sun ga mu ba mu yi, tunda duka jikokin manzo Allah ne, to su ma su riƙa na Hassan mana, ko ba shi kenan ba, su tayi su ma na Hassan. Sai da mu mai na Husaini, mun taimaka ma Annabi kan batun lamarin Husaini, su ma sun taimaka ma Annabi batun lamarin Imam Hassan. Kaga Annabi ya ji ya murka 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 bayan shi yanda ya kamata. Allah ya sa mu gane.
Amin, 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 amin. Sheikh Muhammad Awal, mun gode maka ƙwarai da ka samu lokaci ka zo muka engage. In Allah kai mu gobe da yawanci da lafiya, same time, same time, mun zo mu ci gaba da tattaunawan. Ina son ka doki
Batun lamarin Imam Hussein, ya san batun Ashura ko bai san batun Ashura ba?
Da kuma inda manzo Allah ya yi use wannan
Ya magana ba ya ba shi labari batun da kalmar Ashura.
Na'am, da kuma Karbala.
Ya Karbala na, amma batun Karbala da the point of discussion, Karbala a bakin manzon Allah.
Haka ne. Isa with that.
Now the word Karbala from the mouth of the Holy Prophet Muhammad. Gobe insha Allah mun da bayani kan shi.
Masha Allah. Isa with that, ka yi muna magana ta ƙarshe sannan musallama Sheikh, bismillah.
Muna a madadinka muna gaida kowa da gaisuwan hajjin da aka yi lafiya. Sai dai shekaran ga an rasa rayuka da yawa daga filin Maka, more than 1,500 suka mutu filin Maka shekaran ga. Sabida wasu lamari, so wannan duka ya zama musulmai an rage ne. Muna grief da wayannan family da suka rasa mutanen su. Kuma muna gode ma Allah da ya kai mu lafiya, ya kawo mu lafiya. Ma roƙo Allah Mr. Fuad lafiya mu da kai mu ga filin hajjin Allah ya yarda.
Insha Allah. Insha Allah.
Da dukkan listeners wanda ba su haji ba, Allah ba da iko. Mu je mu ga mu filin haji ganin Kaba, mu roki Allah, mu sai Arafa, mu roki Allah, Allah ɗaukaka musulunci bisa kan kafirci.
Amin, amin, amin.
Masu dokan musulunci suna business, masu business da musulmai, Allah ba ta buƙatar su.
Amin ya Allah.
Waɗanda ke son musulunci kuma ya ci gaba suna fama da dana, Allah taimake su, ba su nasara.
Amin.
Muna addu'a. Wanda kana cikin America, muna addu'a ma ɗan waye mu Palestine, Allah ba su nasara kan Yahudawa.
Wani addu'an nan wani kana so su yi ta fada nan ne ko dai ya mu muna fada Allah sa su bar fadan?
Ba muna so su ta fadan ba. Abin da ya zama ana fadan saboda a ba Palestinian incin su as a state shine Allah ba su nasaran wannan. An ba su na fadan ya.
Amin, amin, amin.
Duk wanda ke sai suna a gesu wannan, Allah ba ta buƙatar su.
Amin.
Allah hada kullum musu baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Sannan kuma Allah kara aje mu lafiya cikin gadayen mu, ya kuma kara kiyaye mu. A haka muna cewa muna roƙon Allah, muna cewa kai mu inda muna nan tare Imam Hussein filin Karbala, mu mutu mu samu shahada, mu ga wani matsala, mu ce saboda jikan ka muka fanshe shi muka mutu. Muna roƙon Allah kiyama Allah ba mu ceton manzo Allah da alayensa. Allah kuma ya kara biya bukatun mu duniya baki ɗaya. Na kula Muhammad Awal, na'ibi na Shi'awan Ghana ko wani gari da ce mai Aka East, na'ibin imamin Shi'a wurin kenan. Muna cewa futa lafiya. Allah ba mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode Sheikh wato Muhammad Awal da ka zo ka join mun Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Allah da gobe same time mun ci gaba da wannan tattaunawa da kuma tambayoyin da muke da shi ya yi muna bayani. Ku stay tuned, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.